Duniya kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah. Yeah. Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya.
Ki zo gida, ana jira, za a kai ki tasha ki bar gari.
Amma ka san ko a mafarki aka ce za ta aikata wannan abin, ba zan yarda ba.
To ai na sha gaya ma dama, ni ban yarda da yarinyar nan ba.
Sai kuma gashi ta aikata.
To ai dama tsintacciyar mage ba ta mage.
To amma in dai haka ne, wane ne ko kuma wace ce suka bata wani takarda?
Wannan aikinmu ne, kuma insha Allah za mu bincika.
Alamu sun nuna cewa Namir ake so a kaiwa wannan hari. Amma abin ya ƙare akan accountant da kuma cleaner.
Haka inspector ya faɗa. Amma Lamin ya ƙi ya yadda.
Ciwo ɗaya ne yake damun yaron nan. Tun yana ƙaraminsa. Yana da saurin yadda da mutum da kuma ba shi amana. Shi yasa ake samun dama a cuce shi.
Shi yasa ka gani Alhaji, kowane lokaci na fi son su ringa kasancewa tare da Khalid. Saboda shi yana da saurin hango abin da zai iya cutar da su.
A dukkaninku a matsayinku na ma'aikatan wannan kamfani, muna so kowa ya rubuta mana sunansa, sannan ya sa signaturesa. Bayan nan za mu sallame ku. Amma zan so ku riƙe a ranku, idan buƙatar neman wani ta tashi ko kuma dukkaninku, za mu kira ku ku dawo. Muna fata za ku ba mu haɗin kai. Rubuta min sunanka.
Ba ta kyauta alaƙa. Mutunci shi ka gyara alaƙa. Alaƙa idan ta yi kyau, wasu can nesa so suke. Kamar jan fure ɗanyensa da an baka ka riƙe. Alaƙa kyakkyawa inuwa ce da afake. Ita mummunar alaƙa sai na ga kowa gudu yake.
Haba Kamal, me za ka yi? Kana yin rubutu da hannunka na dama, to ƙaryarka ta ƙare yau. Dole ka dage ka yi rubutu da hannunka na hagu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannunku. Wai me yake faruwa ne?
Mai yammacin nan babu lafiya.
Ha! Me faru?
Matsala ce ta faru a kamfani. Tun safe hankalin kowa a tashi, amma kai an rasa inda ka shiga.
Amma me ya faru ne?
Accountant ne da cleaner suka rasu a sakamakon gubar da suka sha a shayi.
Inna lillahi wa inna
Namir, ka tuna lokacin da muka haɗu da Rahama abin da na gaya ma?
Na tuna. Wato ni ga sarkin masu tausayi ko? Har da shiwa shigo ita a taimake ta ko?
Ka san shi taimako ba wai abu ba ne mara kyau. Kawai dai rayuwa ta canja ne, mutane suna buƙatar jarrabawa. Suna buƙatar jarrabawa kafin a ji tausayinsu ko a jawo su a jiki.
Amin wa alaikum salam.
Sannunku.
Sannu yalla bai. Bismillah mana.
Thank you.
A duk rubutun da aka yi akan wannan takardar da muka bayar, babu rubutu guda ɗaya da ya daidai da rubutun da ke jikin wannan takardar da aka tsinta.
To ko dai takardar nan ba da kamfanin aka yi ta ba ne?
Zai yi wahala gaskiya, saboda rubutun da yake jikin wannan takardar ya nuna cewa da kamfanin nan aka umarce ta da tafi gida.
Ina ganin abin da za a yi, zan tafi ofis da wannan takardar. Za mu nemi masana ƙwararrun fahimtar rubutu su yi nasu aikin. Idan sun gama nasu aikin sun ba mu result, sai mu duba mu gani mun samu wata hanya da za mu ɗora bincike ko kuma dai still babu wanda ake zargi a cikin waɗanda suka yi rubutun. Da abin da ake ciki daga nan sai mu ɗora mu ƙara faɗaɗa bincikenmu.
Gaskiya an kama haka ka taimaka mana sosai.
Babu komai. Ni zan koma ofis. In akwai wani abu kafin lokacin nan zan neme ku. In ko kuma kun samu wani abu kwa sanar da mu.
Daure, daure, alaƙar makar ta shirimci. Fargaba ko tirsasawa da juna muka amince.
A yi haƙuri ranka ya daɗe.
Kullum aikinku kenan a yi haƙuri, a yi haƙuri, yayin da kuka ɓata mutum tsarinsa.
A ƙara haƙuri dai ranka ya daɗe.
Ka san nawa na kashi lokacin da na ɓata? Asarorin da na yi don na cimma burin nan?
Na san abin da yawa ranka ya daɗe, amma a yi haƙuri.
Zan yi haƙuri saboda ka burge ni guri ɗaya, baka bari sun gane ka ba. Amma idan ka saki ka yi kuskuren da Rahama ta yi, to ka zan sakamakon.
Har yanzu abu ɗaya nake so kai min, Yusuf.
Me kenan?
Daman ina so ne ka turo magabatanka don su zo su yi gaisuwa.
Ni ma ina so a yi hakan. So kawai kin san har yanzu ba ni da wani abu da nake ne wanda zan dogara da kaina.
Au, dama baka dogara da komai ba kake zuwa gurin ƙanwata. Yanzu ka tabbatar min da cewa gidan nan ba gidan zuwan ka ba ne.
Don Allah ya yi kai haƙuri.
Ke da Allah rufe min baki, ki rasa wanda zaki kula sai irin wa'annan yara. Kai kuma idan na ƙara ganin ƙafarka ka zo gidan nan, wallahi tallahi sai na ci mutuncinka.
Ka yi haƙuri.
Malam tashi ka fita.
Ka yi haƙuri.
Ka tashi ka fita na ce.
Haba yaya, dan Allah wannan wani irin cin mutunci.
Akwai cin mutuncin da ya kai ki kawo mana wannan shashashan gidan nan? Kowace ƙwarya da abokiyar gurbinta. Fice na ce. Ka wuce mana.
Yusuf.
Ke ya ishi. Ke na zan tattace zan. Mu je mana.
Salamu alaikum.
Amma alaikum sannu ku ba.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Don Allah yaro tambaya muke yi.
Allah ya sa mun sani.
Gidan Alhaji Sale Alfanniki.
Eh, nan ne.
Nan ne ko?
Nan ne, eh.
Don Allah muna son ga Aisha.
Eh. Ga Aisha ma.
Eh.
Kai, buɗe gate ɗin nan da Allah fita kai. Idiot.
Ishan.
Na'am.
Ai baki sun suna neman.
Baki kuma?
Eh wal.
Me kuma?
To ku kuwa ya ake ba ku yi wa ɗanku tarbiyya ba?
Haba ɗan nan. Ai ko mutuwa tana jin kunya idan mahaifi kake gaya mana wa'annan kalamu.
A'a kin ga. Mu zo ne mana farma ne fa. Mu dai burin mu a taimaka don Allah a sako mana yaran nan.
Ayya, an zo gun. Ungo, kai man rikodin duk abin da zai faru ana.
Wai mami kin ga dan Allah duk saurayin da ya zo guri na sai ya dinga koran mun samari.
Ya isa, ya isa kuka. Ya isa. Zan yi mishi magana zai daina.
Gaskiya dai mu wallahi Allah dan dai kawai ka a ce na yi wa yayana rashin kunya ne a gaban saurayina, amma wallahi da sai na mayan mai da martani a daidai gurin da ya mun.
To gwara da Allah ya sa baki ba, domin tarbiyyar gidan nan bata koya miki yin hakan ba.
Gaskiya dai mummy da ya kamata ki mai magana, an ba ka ba wallahi ni ba zan ƙara ɗauka ba idan ya ƙara yi min.
Shagwababbiya yar mama, to shikenan, kukan ya isa haka. Zan yi masa magana, Allah da haka ba za ta sake faruwa ba ko? Masu saurayi? Yar kunya.
Mu da taimako za a yi mana. A taimaka mana ne ma alfarma muku don Allah don annaba girman Allah yaran nan a tsohon daga wajen sanda.
Zan taimaka muku amma da sharaɗi ɗaya.
To, menene sharaɗin ɗan nan?
Ina son ku kafa wa ɗanku sharaɗin cewa kada ya sake zuwa wani joint a garin nan.
Menene kuma John?
Idan ya sake kuwa, ina son ku tsine masa a matsayinku na iyayensa.
Saboda mun zo neman alfarma a wurinka za ka ce mu tsine wa ɗanmu, ɗan nan ai mana sassauci ai ahuwa.
Mariya.
Na'am.
Mariya. Mu yanzu ɗa mu haife shi shi ya mana. Ɗan kuka da man shi na jawo iyayensu jifa.
Haka ne.
Da mai fa ba ba ta yi haka Mariya. Don girman Allah. Da abin da ka faɗa yanzu shar'in gaba ki ɗaya mun yarda mun amince, amma don girman Allah a saboda a soma shi mu huta. Za mu.
Sani, ba ni wayata.
Tana zuwa iri. Alaka, alaka.
Yayin da ka ji guda da sowar mutane, hakika wani abin farin ciki ne ke faruwa a guri. Hausawa na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Haka zalika kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. A matsayinmu na Hausawa, dole mu ma mu yi alfahari da shiga irin tamu. Idan na ce shiga, ina nufin irin tufafin da muke sawa tun zamanin iyaye da kakanni har izuwa yanzu, domin al'adar mu mai tafiya da zamani ce. Ba mu tsaya ga nan ba, har da kaya irin na yare daban-daban na ƙasar nan kamar Fulani, South South, Igbo, Yoruba, Kanuri da sauransu ba a bar mu a baya ba. Wannan tufafi na alfarma ana iya samun su a gidan Pakocho wajen ɗinki na zamani mai reshe a garuruwa kamar su Abuja, Gombe da kuma Kanon Dabo. Gidan Pakocho sun ƙware wajen ɗinka kaya daban-daban auna maza ko mata. Kuna iya kawo samfurin ɗinki da kuke so a yi muku ko ku ba da zaɓi a ɗinka muku wanda zai dace da ku. Kar ku manta, masu iya magana sun ce mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwon shi ba miya ba. Gidan Pakocho, gidan canja yanayin ado a wannan ƙarni.
Life is elegant with Benta Furniture.
Dukan mai gida na cikin annashuwa a yayin da uwar gida ta ƙawata ɗakinta da manyan gadaje, falanta kuma da manyan kujeru. Haka ma yara na cikin nishaɗi a yayin da iyaye suka ƙawata ɗakunansu da gadaje da kujeru irin nasu. Babban jin daɗi na samuwa ga iyali a yayin da suka haɗu gaba ɗaya a kyawawan teburan cin abinci. Haka ma sarakai ba a bassu a baya ba wajen ƙawata gidajensu. Lakabi da ake min da suna Sarki Ali Nuhu yasa nake amfani da Royal Baku Sofa na Vento Furniture domin ƙawata gidana. Vento Furniture suna kawo manya-manyan kujeru na sarakai, wato Elif Royal Sofa, masu ƙawata fada da kuma gidajen sarauta. Muna da kujeru masu nau'in gurin caji da kuma gurin ajiya, wato Panamera Corner Sofa. Muna da functional bed sofa, wato kujeru masu komawa gadon kwanciya kamar su Safir Sofa, Luxury Sofa, Gama Sofa, Monza Sofa da kuma Vento Sofa. Ku ziyarci Venture Furniture don ƙawata ofisoshinku da kuma gudanar da aikinku cikin nutsuwa. Vento Furniture. Ku ziyarci shagunan Vento Furniture da ke Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, 79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos, da kuma 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos, ko shafinmu na yanar gizo-gizo www.ventofurniture.com.
Think home. Think Vento Furniture.
Ado da kwalliya na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaga darajar 'ya mace.
Musamman idan ta yi shigar da za ta kare mutuncin surarta.
Ina iyayenmu mata?
Ina samari masu shirin aure?
Ina 'yan mata masu son shiga ta kece raini?
Ina magidanta masu son ganin sun yi wa matansu gata?
Ga wani babban albishir na zo muku da shi.
Na kawo muku labarin Halal Store domin kashe kwarkwatar idanunku.
Shagon da ke ɗauke da abubuwa daban-daban kamar su ud, duvet, carbi, kayan sawa da kuma kayan gyara jiki iri-iri.
Ba iya nan muka tsaya ba, muna da abubuwa da dama kamar su zuma, sarƙa da ɗan kunne da kuma bona na turaren wuta.
Muna dalla-dallan huluna irin na 'yan birni, wato zanna bukar, sannan muna jallabiyoyi kala daban-daban har ma da takalman sakawa.
The Halal Store
su ne ɗaya
wajen samar da kaya
na kece raini.
Ga masu sha'awar waɗannan kayayyaki, za ku iya oda online a kawo muku kayanku har inda kuke, ko kuma ku garzaya Halal Store da ke garuruwan Abuja, Ibadan da kuma Ilorin. A Abuja, Shop 3 Novare Mall, Zone 5 Wuse Abuja, ko kuma Shop 19 Novare Gateway Mall, Lugbe, Abuja. A Ibadan, Shop UL 06 Palms Mall, Ring Road, Ibadan, sai kuma Shop 26 Palms Mall, Ilorin, Kwara State. Ko ku ziyarce mu a Shop 66 University Road, Tanke, Ilorin. Halal Store.
Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zindar, Konni a jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawarinmu.
Alaƙa, alaƙa ta saka cikin damuwa. Wayo alaƙa, duba alaƙa, yau ga rayuwa. Yanda ta sauya, yanda ta canza, muna ta damuwa.
Ah,
Sannun ku.
Dadi, barka da fitowa.
Yawwa, sannun ku. Ya na ga kuku biyu, ina ɗan uwanka?
Wallahi ya fita bai dawo tukunna.
Bai dawo ba? Tun yaushe?
Tun da zai ya fita dai.
Karfe nawa? Idan Hisham ya dawo ka gaya mashi ya gaggauta daina wannan yawon banzan. Ka ji ko?
Abba ka yi haƙuri. Insha Allah zan gaya mai, sannan kuma zai daina. Bayan ma abu ya zo ƙarshe ma, ka san gobe zai fara zuwa ofis. A kuma yi zai daidai.
Shikenan. Thank you. A'a. Mama na. To sannan ku ko? Allah muku albarka.
Amin amin.
Kaga da wani ne ya fita tun ɗazu bai dawo ba, da yayi Sham ya kama yi masa faɗa.
Ummi, ke ma ki haƙuri. Na san ke ma abin da ya miki ne baki ji daɗi ba ko?
Haba, ai ka san abin da ya da ciwo.
Ai baki san wani abu ba. Ai duk wani saurayi idan har yana da kanwa, ya kuma wani saurayi na zuwa gurinta, dole zai dinga jin wani iri. Amma a sannu a sannu shi da kansa zai nemi ya kuma ya zo ya tinkare ki ma cewa za ki aura. Me yake dariya? Abin ya baki dariya ko?
Taimako za a yi mana. A taimaka mana ne ma alfarma muku. Dan Allah dan annabi girman Allah yaran nan.
Zan taimaka muku amma da sharaɗi ɗaya.
Menene sharaɗin ɗan nan?
Ina son ku kafa wa ɗanku sharaɗin cewa kada ya sake zuwa wani joint a garin nan.
Menene kuma John?
Idan ya sake kuwa, ina son ku tsine masa a matsayinku na iyayensa.
Saboda mun zo neman alfarma a wurinka, za ka ce mu tsine wa ɗan.
Kuma kana ganin abin da gayan ne je?
Ai afuwa. Na'am.
Dan kuka da ma shi na jawo iyayen su jifa.
Eh wana. Kai baka iya wani.
Ya za ka yi haka dan Allah?
Me yi kuma? Me yi, me yi? A'a. Amma yaushe kai wannan abun ban sani ba.
Dama na san idan ka sani ba za ka bari na yi ba.
Gaskiya wannan abun ya munana wallahi.
Ai ba ku ga komai ba tukunna, don wannan ma samfoti ne.
Kamar ya samfotin kuma?
Idan har iyayen Munir ba su hana shi zuwa joint ba kamar yadda suka yi alkawari, to ina mai tabbatar muku da cewa fim ɗin yana nan tafi.
Alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Allah dai ya kiyaye.
Amin am. Sasa.
Wannan ba daidai ba ne wallahi.
Wai ya aka yi na ga kayi shiru ne?
A dole ne shiru mana. Jikina ne ya sanyi wallahi.
Da aka yi me?
Akan abin da ka aikata mana, gaskiya ban ji daɗi ba wallahi.
Eh, ban taɓa yin wani abu don wani ya ji daɗi ba, na yi ne don na kare martabata.
Martaba kamar yaya?
Eh to, yanzu ka ga Munir ai ya zama zakaran gwajin dafi. Irin abin da na yi masa, ina mai tabbatar maka da cewa wani ma ba zai sake yin tunanin aikata irin abin da Munir ya aikata ba.
Ni fa abin da ka aikata a Manir ba wai abin ba ne ya ɓata min rai, amma bai kamata ka sa iyayensa a ciki ba.
A to, idan ba a sa iyaye ba, ta yaya mutane za su san na yi wannan abin kuma abin zai zaga? Kaga wannan abin da na yi ko na koya mishi hankali da shi da iyayensa, sannan na yi masa alkawari dama sai na shafe tarihinsa a cycle ɗin duk wani joint da yake garin nan.
Ni fa maganar da nake yi, ina magana ne akan iyaye, saboda iyaye sun fi ƙarfin wasa.
Iyayen da suka wuce wasa ba sa barin ɗansu ya yi wasa a bakin rijiya ko kuma gaban wuta.
Mi alaƙar mu da zuciya ɗaya, kara adawar wasu ta raba mu. Raguwar zuciya mai soyayya, ƙaramin abu zai sa ta ta damu. Daure, daure, alaƙar mu kar ta shirimce. Fargaba ko tirsasawa da juna muka amince.
Hello, Saratu. Ok, bismillah, shigo mana. Alright.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Barka dai. Barka dai Shamsu. Bismillah mana. Ya gajiya, shi dai baka wasa da lokaci.
Ana ƙoƙari ranka ne.
To Allah ya taimake mu baki da.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sham. Shamsu.
Ashe dai kangare?
Dama kun san juna ne?
Yaya, ai da shi muka yi secondary school.
Ikon Allah. Kaga kuma shine sabon accountant ɗinmu na wannan kamfanin yanzu. Bismillah, ku zazzauna mana. Kaga ikon Allah kenan. Gashi yanzu kun yi secondary school tare, gashi kuma yanzu kun fara aiki rana ɗaya.
Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Haka ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina fata dai yanzu ka daina fishin ku?
Fushi na me?
Da abin da ya yi ya maka jiya mana.
Ai ba laifinsa ba ne ba, ni ne na je gidansu.
Haba Yusuf, me yasa kake irin maganan nan? Ko dai baka daina fishin ba ne har yanzu?
Ni fa ban ce ina fushi da ke ba.
To yaushe za mu haɗu?
Amma dai ba a gidanku ba ko?
Ha'a, to gidanku kake son in zo mu zauna mu zance?
Ni dai gaskiya ba zan ƙara zuwa gidanku ba.
Don Allah Yusuf, ka yi haƙuri, ka daina wannan magana. Kana nufin mun rabu kenan?
Ni fa ba na ce na daina son ki ba ne ba. Kawai dai gidanku ne ba zan sake zuwa ba.
To shi kenan.
Hello? Hello, Umi?
Kana ina ne? Ok. To ina ji ne ma fa yanzu na tashi. Zan je gida in watsa ruwa sai na biyo na ɗauke ka mu tafi lunch. Sai na zo.
Na ci kawai za ka je lunch.
Eh, da ni da abokina Fahad ba.
Ok, to dama yunwa nake ji, bari in je aje file na office yanzu mu tafi tare.
Haba malam, ai yanzu akwai class difference.
Kamar ya kenan?
Haba malam, da muke abokai da ni da kai. Yanzu fa director ne ni a kamfanin nan, kai kuma ordinary accountant ne.
Ƙawata, amma kin san kin ba mamaki akan wannan rahoton da kika ɗauko?
A can.
Ai ni rahoto da ya ce yake ba na jin tsoron sa.
Amma ke ba kya tunanin ki sa kanki cikin haɗari?
Wayannan kalolin fa.
Amma na ai sun ma ya kamata mu garzaya ko?
Hello.
Idan ina jin tsoro ai ba zan ɗauko wannan layin ba.
Hello. ‘Yan mata, za mu iya zama ne?
A'a, ba zai yiwu ba. Dan ba mu san ku ba, kuma ba mu da wata halaka da ku da zai sa a gama akan tebur.
Sunana Hisham Sale Alfindiki.
And so what?
Ke karki mana tsageranci a wajen nan fa.
Tsageranci. Amma kun raina mana hankali. Ku zo inda muke ku same mu sannan ku ce za ku nuna mana isa?
Na lura yarinyar nan ba ta san influence ɗin gidan ba.
Allah ɗan ƙaruna.
Kika ji mai ciwo? Ke kuma Maryam Bala ko? Na gane ki. Mu je asibiti.
Tashi mun tafi.
Barkanku dai.
Yawwa, barka.
Mun zo mu ba da wani report ne.
To, ina jin ku.
Akwai wani samari da muka dan samu hatsaniya da su har abin ya zo da tsautsayi.
To, kamar ya kenan?
Akwai wani saurayi Isham Sale Alfindiki da abokinsa suka tarar da mu muna cin abinci.
Wannan bayanin naku ba zai yiwu ba sai kun rubuta statement.
Monsa! Rabiu.
A karɓi kes ɗin nan, ka bibiyi kes ɗin kaji, duk wani abu da ya kamata kai a kai kai, a taimaka musu.
To yalla. Ku zo mu je daga ofis ina nan gurin magana.
Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, migini mai karko a duniya. Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu da hayaniya. Mai amfani.
Gaskiya rubutun nan ya ɗau lokaci wallahi.
To ko in baki ke ne?
A'a ranka ya daɗe, ba haka ba ne. Lokacin zuwan ofis ɗinta ne, shi yasa kaga ta zaƙu da yawa.
To mu za a gaya aiki ko hidima? To ku tashi mu je kan kanta. Officer, samun wayannan 'yan matan a cikin sel, ai sacin musu.
Me muka yi?
Laifin yunkurin aikata kisan kai da makami. Duba hannun Fahad abokina shine shaida. Sannan restaurant ɗin da muka je ma za su tabbatar da haka. Hello? Na'am, Oga Rabi'u, yaya aka yi ne?
Alhamdulillah, riƙe mun su, ga nan zuwa.
Amma wannan zalunci ne wallahi.
Kuna da ja akan wannan bayanin ne da yake?
Amma wallahi wannan rashin adalci ne.
Kuma wallahi ba za mu ƙyale ba, muna da murya kuma ya zama dole a ji mu.
Ke ƙaramar 'yar jarida, ki mana shiru da Allah. Wayanda suka fi ki ma girma a aikin an ɗaure su, balantana ke cikon benci.
Elizabeth, zan gawa ya tsaya muku, zan tabbatar muku da cewa zan ɗaure ku na gawa ya gatan ku.
Allah ne gatan su.
Alaƙa, alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa. Oh, gadara ba ta gyara alaƙa, adawa ba ta kyauta alaƙa, hamayya ba ta kyauta alaƙa, mutunci shi ka gyara alaƙa. Alaƙa idan ta yi kyau wasu can nesa so suke, kamar jan.